Barka da zuwa tashar tsakar gida.
'Yan sanda sun gayyaci Abdul Jabbar bayan gama muƙabala. Bello ya bayani ma a kashe wanda ya zagi Annabi. Bayan kammala muƙabalar, Daily Trust ta gano cewa an shirya mika malamin gaban kotu kan laifukan batanci. 'Yan sanda sun mika takarda domin ya bayyana a gaban hedkwatar 'yan sanda a ranar Litinin. Wata majiya makusanciyar malamin ta sanar da Daily Trust cewa tuni dama an shirya waɗannan zargin kan Abdul Jabbar, wanda aka shirya ɗauka daga wurin muƙabalar wacce aka yi a hukumar shari'a ta jihar Kano. Kakakin rundunar 'yan sanda na jihar DSP Abdullahi Kiyawa ya tabbatar da gayyatar da 'yan sanda suka yi wa Abdul Jabbar a daren jiya, amma ya tabbatar da cewa ba ta da alaƙa da muƙabalar ranar Asabar. Yana daga cikin tuhumarsa da ake yi tunda dama belinsa aka yi. Akwai wani ƙorafi da wasu malamai suka kai wa 'yan sanda wanda suke aiki a kai kuma yana zuwa domin bincike. Ya dace zo ranar Juma'a, amma saboda muƙabala aka ɗage domin barinsa ya shirya da kyau, in ji Kiyawa. A wata majiya kuma an bayyana cewa hukumar 'yan sandan sun nemi Abdul Jabbar ne domin koken da Sheikh Abdullahi Pakistan ya shigar akan Abdul Jabbar din yana barazana da rayuwarsa. Dama ai Hausawa na cewa kowa ya kwana lafiya shi ya so. Su kuma malamai magada annabawa ga abin da suka ce.
Gaskiya, annabi ya ce natsuwa ce. Gaskiya takan sa mutum ya rayu a cikin hayyacinsa. Wa innal kadhiba riba, annabi ya ce ƙarya damuwa ce, matsala ce, takan ɗaga hankalin mutum, takan hana mutum ya zauna lafiya. In dai za ka yi rayuwa da gaskiya, to za ka rayu a cikin aminci. Kuma idan ka kiyaye gaskiya a cikin mu'amalarka, ko maƙiyanka sai sun neme ka.
Daga Sokoto kuma, Bello Yabo ya bada sanarwar da zarar an saki matashin da ya batanci ga Annabi a kashe shi, babu wani batun bashi da hankali. A cewar Sheikh Bello Yabo, bashi da hankali ya sanya sai data ya shiga Facebook ya zagi Annabi sannan da ya ga an masa caye goge? Idan ba ku manta ba, a jiya mun kawo muku labarin matashin da ya rubuta wasu kalaman batanci ga Annabi saboda wai ya nemi aikin local government bai samu ba. Hakan yasa ya fusata ya wannan rubutu. Bayan da aka yi ci a kansa sai ya goge rubutun, inda aka shiga neman sa ruwa a jallo. Sai dai daga baya an bayyana matashin yana fama ne da cutar damuwa wato depression, wanda hukumar 'yan sandan farin kaya suka garzaya da shi asibiti don tabbatar da lafiyarsa.
Jiya ce wani yaro ya yi rubutu ya zagi manzon Allah Sakkwato. Sakkwato ya yi rubutu ga Facebook. Ya faɗi maganganun da ba su da daɗin faɗi game da annabin rahama. Kuma cikin Sakkwato nice amma kan yayi kure. Ai ba Sakkwato ake irin wannan shiga taka. Mu kashewa muka yi. Mu akan manzon Allah iya kan mu kashe. Don haka du ba Kano bace, Kano 'yan kasuwa ne. Shi yasa kaga an ce ma manzon Allah dan luwaɗi an tsaya ana jayayya. An ce ma manzon Allah kwarto an tsaya ana mu na kashewa muka yi. Wallahi kwadda ma manzon Allah mu iya kama da shi mu kashe. Allah ya gafarta mu wani yaro, naga wani bawan Allah jiya ga Facebook yace wai an ce mahaukaci ne, yace to ai mu ma mahaukata ne. Ai iyaka hankalin mu kai a taba annabi, ana taba annabi mun zama mahaukata. Wagga ita ce magana ta gaskiya. Allah shi muku albarka Sakkwatawan Shehu. Duk wanda ya kalli Facebook da sauran social media da irin wanda an ka hito kwarkwata an ka ta gidan sarkin musulmi, ya nuna Sakkwata suna nan bisa ga tarbiyyar da Dan Fodiyo ya yi musu. Don haka Allah shi muku albarka. Da an sakai ku kashe shi. Magana bai da hankali bata taso ba. To bai da hankali duk bai da wanda ya zagi sai manzon Allah. Mu ma bamu da hankali an taba annabi. Don haka duk irin mu bai da hankali bamu da. Da an sakai ku kashe shi. Kuma ba shi ɗaya, duk wanda ya taɓa manzon Allah ku kashe shi. Bai da hukunci ko Bello ya bai taɓa manzon Allah bai da hukunci illa kisa. Musulmi in ya zagi manzon Allah ko ya ce ya tuba, wannan tuba ta tsakani ne da Allah, amma dai sai mun kashe shi. Bai da hankali ya sanya ta ya sau waya. Bai da hankali ya sanya sau data. Bai da hankali ya sanya buɗe shahin Facebook. Bai da hankali ya san da an kayo mai caya goge. Don mahaukaci ka waɗanga abubuwa. Da kun gane ku kashe shi. Da an sakai ku kashe shi.
Kun ba shi ɗaya ba, ku taɓa manzo Allah ku kashe shi. Babu wani hukunci ga zagin manzo Allah illa kisa. In ka tubu wannan tsakaninka da Allah can in ya ga dama ya ga, amma dai muna an ce mu kashe ka. Ku taɓa manzo Allah ku kashe shi. Kada ku tsaya faɗa ma hukuma, a kashe ɗai. In ce ba an ce ba ɗaukar doka a hannu, to ci ko mutum an ce ya laifi ga hannu. Yawwa. Haji babu wani hukunci, ba wani tawili da wani zai da ka zagi manzo Allah hukuncin kisa. Ko limamin Makka ya zagi manzo Allah hukunci ne kisa. Balle wani ɗan iskan banza. Don haka ku yi tsayin ku nan tarbiyyar nan da Shehu Dan Hudu ya yi muku. Mu alhamdulillah kakanninmu mujahiduna ne. Kuma jihadin yana nan cikin zukatanmu. In kana son ka san mujahiduna muke taɓa addini ha gani. Taɓa addini. Don hakan ga babu wani kuma babu compromise, is uncompromising. Taɓa manzo Allah kisa ne. Mun gama da wannan ko? Wanda duk ya taɓa manzo Allah, Allah ya la'ane shi. Ku kuma da kun ka nuna hushinku, Allah ya saka muku da alkhairi. Yayi daidai ko gobe an kai ku yi haka nan. Kuma da kun samu sa'a ba jawowa aka yi aka hukuma ba, a kashe. Ke kowa ya wace. To, na farko kenan. Na biyu, kun ji an samu kabala da Abdul Jabbar ko? Gobe za malaman Kano za su zauna da Abdul Jabbar. To ya a tashi ai qiyamul laili. Kowa ya tashi ya sallar dare. Ya ɗaga hannuwa, Allah ka ba sunna nasara akan bid'a. Faɗa ne za a yi gobe in Allah ya kai mana tsakanin sunna da bid'a. Tsakanin ahli sunna da 'yan shi'a. Tsakanin masu kariyar manzon Allah da sahabbai ne da masu zagin manzon Allah da sahabbai ne. To ku yi ma ahli sunna addu'a, Allah ya ba su nasara. Allah ya daidaitar da su. Allah ya ƙarfafe su. Su kuma su Abdul Jabbar, Allah ka kunyata su gobe. Allah ka wulakanta su gobe. Allah ka kaskanta su gobe. Allah ka sa gobe war haka gwamnatin jihar Kano ta sa a kashe Abdul Jabbar. Da shi da duk mai ra'ayi irin nashi, Allah ka kunyata su. Allah ka kunyata su. Allah ka wulakanta su. Duk inda sun ka shiga, Allah ka sauka musu da bala'i. Allah ka karya su, ka karya wannan kafirar da'awa ta su. Allah ka karya su, ka karya da'awarsu. Ya Allah ka taimaki sunna da ahli sunna. Allah ka taimaki sunna da ahli sunna. Allah ka taimaki sunna da ahli sunna. Wannan tazauniya da an ka samu ta Abdul Jabbar, Allah ka sa kada ta ƙara ma sunna komi illa ƙarfi da ɗaukaka. Allah ka ƙara ma sunna ɗaukaka. Allah ka ƙara ma sunna kwarjini. Allah ka ƙara ma sunna ƙarfi. Allah
Kuma duk abin da an ka ce a yi bisa ga tsakani da Allah, to idan an ka bi shi za a samu maslaha akan wannan abin. To muna kira da gwamnati da kuma masarautar sarkin musulmi da duk Allah su duba yiwuwar wanda za a yi a hukunta wannan bawan Allah bisa ga daidai lahin da ya yi. Idan ba su ɗauki mataki akan wannan ba, to duk abin da ya biyo baya, to hukuma ita ce da laifi. Duk mu mun iyakan namu, muna kira ga hukuma da su ji tsoron Allah, su sani cewa wannan mummunan abin da ya faru ya fi duk wani abu da ake yi a wannan ƙasar. Wannan bawan Allah da aka zaga, mahalicci kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi ni, ya fi ka, ya fi duk wanda muka sani a duniya. Don haka ba za mu yadda ba, ba za mu amince ba, ba za mu lamunce ba wasu fasikai su fito suna zagi akan samu ƙyale.
Ba mu yadda ba.
A ɗauki mataki ko kuma mu ɗauki mataki.
Tabbas.
A ɗauki mataki ko mu ɗauki mataki.
A ɗauki mataki ko mu ɗauki mataki da kanmu. Yi min magana zai. Ba mu yadda a ce bai da hankali ba. Sannan mun riga mun yi matsayin cewa mun fara hitowa wannan zanga-zanga. Ba za mu bari ba sai an ɗauki matakin da ya dace. Sai an ɗauki mataki. Muna da tabbacin zanga-zangar da za a yi gobe sai ta hita yau. Wadda za a yi banda gobe sai ta hita gobe. Haka kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba sai an ɗauki mataki akan mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da aka ci.
Mahaukaci ba zai iya posting a Facebook ba har ya koma ya goge daga baya da hankalin shi, ba mu yarda da ma.
Sannan mahaukaci bai isa ya ce aikin da ya fida.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wato abin da ke faruwa game da wannan hituwa da muka yi, sanin kowa ne a addini na musulunci babu addini da an zaman lahiya kamar dai. Domin a cikin Alkur'ani Ubangiji bai yarda duk da shaidan ka zaga ba. Kamar hito ka wata magana mara kyawu, shari'a ta hana, sai an zalunce ka. To shi wannan da aka zaga manzo Allah sama, Allah na faɗa mana cewa manzo Allah ya yi muhimmanci ga mu'minai bisa kawunan su. Ka hito ka rasa ranka da iyalanka in dai kare manzo Allah babu komai wannan. Haka Allah ya ce. A wannan bawan Allah ya fito ya yi magana a Facebook lokacin da muka ga wannan mummunan al'amari a wanda yake bai ma haɗuwa.
Fitowar da mun kai kenan.
Irin maganar da ya ga manzon Allah ko warinka baka iya faɗa ma ita. Wata magana ce wadda munan gare mu in zamanin dorina da an ji ta ma ana iya yaƙi ga ƙasa. To bisa ga yanayin da ƙasa take ciki da kuma abubuwa matasa gudun kada a tunzura a ɗau mataki wanda bai dace ba da hannu. Bisa ga haka muka zo nan gidan mai martaba sarki musulmi, nan na gidan Ɗan Fodiyo, nan an ka kafa addinin musulunci. Nan an ka san girman manzon Allah Afirka gaba ɗaya duk da shugaba. Mun zo mu kawo kokenmu idan ba su sani ba mun sanar su. Sannan wanda ya abin bai hito ya faɗi hakin ne an kai ba. Bai hito ya ba da hankuri ba sai an ga goge abin. Wanda mun samu labari na daidai mun san gidansu. Sunan mahaifi ne Sani mai tsirai. A nan yake wajen gidan su Wali Bako. Mun san gidansu amma ba mu je gidansu ba don gudun kada mu yi aika-aika. Mun zo ga hukuma domin ta ɗauki matakin da ya kamata, kuma ba mu buƙatar mu a nan jihar Sokoto ba mu buƙatar irin matakan da aka ɗauka, irin abin da ya faru Kano ko irin abin da ya faru Kaduna, a ce an ɗau mataki ka ji an dawo kwana biyu an hitar mutum da ƙasar waje. Idan ba a yi mana adalci ba to za mu akan mu adalci daidai da yadda shari'a ta tare da mu.
Ga wanda zai magana na ƙarshe nan, ga wanda zai magana na ƙarshe.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Gobe ayyuka kamar yadda sauran 'yan uwana sun kai bayani. Dalilin da ya samu ku zo nan garkan mai alfarma sarkin musulmi domin mu sanar da su cewa abin da ke faruwa na yadda wani zindiki jaki ya
Daƙiƙi, daƙiƙi.
da fiyayyen halitta wanda Allah a rayuwar mu fansa take ga manzon Allah. Da uwata da ubana da dukiya da iyali na fansa wallahi suke ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Saboda haka ba mu ɗauka shari'a ga hannunmu, mu sa da shari'a ta ce ba jahilai muke ba. Shari'a muka so a yi mishi yadda ta dace, ba wai je ka dawo ba. Ba mu buƙatar a ce wai an kira muna an ce wai bai da lahiya ko mu ba mai da shi ko bai da hankali, don mai hankali bai hawan Facebook, bai hawan bai sayan data, mara hankali na. Saboda haka mun bi shari'a, mun zo garka sarkin musulmi muna mai faɗa musu cewa ga abin da yake faruwa a cikin jihar Sokoto. Gidan Shehu Usman Dan Fodiyo.
Babban dalilin mu na zuwa nan.
Haka ɗauki mataki.
Babban dalilin mu na zuwa nan.
To yanzu.
Saboda
To ku yi shu, ku yi shu. Ku ja baya, ku ja baya, ku ja baya, ku yi hankuri mu ja baya.
Wato sunana CSP Mai Nasara Yahaya Maru, kuma ni musulmi ne, na san girman manzo
Allahu akbar.
sallallahu alaihi wasallam. Ina so in sanar da ku cewa wannan ƙuduri naku na alkhairi za mu isar da shi inda ya kamata mu isar da shi.
Allahu akbar.
Abu na biyu, kafin ku yi wannan zanga-zanga ta nuna damuwarku da alhininku, kafin wani ya zo shi report a wajen 'yan sanda, mun goyi da abubuwan kuma mun kamo shi tun kafin ku yi zanga-zanga. Yanzu haka na kai shi a CID ana binciken wannan ƙaryar ta cewa rashin lafiya ko rashin hankali. Idan bai tabbata ba, ina tabbatar muku hukuncin da ya dace za a yi mashi. Abu na uku, Maimakon mu taru a nan muna takura wasu 'yan uwanmu, addinin Musulunci addini mai sauƙi buƙatar zaman lafiya. Ina buƙatar wakilanku ɗaya, biyu ko uku ko huɗu ko biyar matuƙa sun gabatar da ku a gaban kwamishinan 'yan sanda. Na tabbatar zai ba ku aminci, zai ba ku dama ku yi magana, kuma zai kaza ku.
Mun yadda. Mun yadda. Mun yadda.
Wannan taron ɗan girman Allah a yi ƙoƙari a ƙare shi cikin aminci, sannan wakilanku su zo mu jagora zuwa wurin kwamishinan 'yan sanda, kuma insha Allah komai zai sauƙi.
Gashi nan.